Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai suna Ɗan Arewa Tech. Muna ma kowa da kowa fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Yau cikin yardar Allah muna tafa muku da wani tutorial ne wanda na tabbatar ma zai amfane ku, zai amfanar da musamman wanda suka ɗauki harkan sai da waya a matsayin sana'arsu. So da yawa zaka ga an kawo maka waya amma baka san meye matsalan ta ba, ko kuma kai ne zaka sayi wayan baka san meye matsalan ta ba, sai ka je ka fara amfani da ita sai ka gano tana da wani matsala. To yau cikin yardan Allah zan nuna maka yanda zaka yi ka gwada komai da komai na cikin wayanka kafin ma ka bar wurin, domin ka tabbatar ma cewa wayan nan lafiyan ta lau kafin ka bar wurin. Da farko abin da zaka fara yi shine zaka zo ka shiga Play Store ɗinka. Misali, zaka zo ka shiga Play Store, sai ka zo ka duba Play Store ɗinka, sai ka buɗe shi. Sorry, ku yi haƙuri. Misali, sai ka zo ka buɗe Play Store ɗinka. Da zaran ka zo ka buɗe Play Store ɗinka, sai ka zo nan wurin inda ake search. In ka zo ka danna inda ake sa search, sai ka sa test. Gayi nan, sai ka zo ka sa test, test. Bayan ka zo ka shiga sai ka zo ka rubuta, sai ka rubuta test M, sai ka zo ka rubuta test M, sai ka zo na search. Da ka zo ka danna abun nan, za ka ga gashi ya fito maka, sai ka zo ka taɓa install. Misali kamar haka, gayi nan za ku ga yana downloading. In kun duba za ku gani gashi nan kimanin mutum miliyan 1 da wani abu suka yi downloading wannan application domin muhimmancinsa a wurin shi. Sannan daga yaro ɗan shekara 3 zuwa sama za su iya amfani da wannan, kuma nauyin shi bai wuce 30 MB ba. Gayi nan mutum 21,000 suka yi review, suka dangwala ma wannan application tambarin star na cewa lallai wannan application ya yi kuma yana da amfani. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za ku ga ya fara downloading. Duka nauyin shi 30 MB ne. Sai ka zo ka yi downloading ɗin shi kamar haka. Gayi nan yana yin downloading, ayi haƙuri, kun san yanayin network ne, sai a ɗan yi haƙuri. Misali, gashi nan yanzu ya gama downloading ɗin shi, yana yin installing. Sai ma sai ka yi installing ɗin shi kamar haka a cikin wayanka. Bayan ka yi installing nashi ka gama, sai ka zo ka danna open. Zai buɗe ma shi kamar haka, sai ka ɗan jira shi ya ɗan gama jujjuyawa nan da yake yi. Gashi nan misali, ga nan abubuwan da zai iya gwada maka a cikin abun nan ɗin. Sai ka zo ka sa next, ka ƙara taɓa next, ka ƙara taɓa next, sai ka zo ka taɓa, sai ka taɓi continue, sai ka ba shi allowed, sai ka ce allowed, kar ka yi denying ko ɗaya, allowed, allowed, allowed. Shikenan ya gama, sai ka jira shi. Ga nan run a full test, it will take about 5 minutes. Zai ɗauke ka minti 5 idan kana so ka yi testing na full test, cewa ka tabbatar ma cewa wayanka wayar lafiyan ta lau, ba ta da wani matsala. Misali, yanzu ina so in gwada in gani shin touch ɗin wayan gaba ɗayan shi yana yi. Sai in zo in taɓa nan wurin misali, sai in zo in taɓa start. In na zo na taɓa start, sai in zo in yi haka, in shashshafa a ko'ina na fuskan wayan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zai nuna min duk inda baya yi, duk inda bai yi a jikin touch ɗin. In na shashshafa shi haka, na shashshafa, na shashshafa da sauri, zaka shashshafa shi. Kuna gani, gashi gayi nan, kuna gani, gayi nan ina taɓa. A wannan minute ɗin da yake reading, a shi ake so kai sauri ka gama abin da zaka yi. Misali, gashi nan kamar yadda kuke gani, kun gani ya nuna min cewa touch ɗin wayan nan lafiyan shi lau, ba wani abin da ya same shi. Sai in ce next test, sai in zo in taɓa start. Na taɓa start, zai ce min oh no, saboda na sa earpiece, ku yi haƙuri, na sa microphone na wannan, ba zai yi min testing ɗin wannan ba. Sai in ce next test, shi ma sai in gwada na kunni kenan, wannan na kunni wanda ake jin magana idan an kira waya. Shi ma in kana so ka gwada, sai ka gwada. Idan ka zo ka taɓa shi, shi ma ku yi haƙuri, ba zai magana ba saboda microphone, ku yi haƙuri.
Shi amma za ku iya gwada naku ta nan wurin, saboda idan na cire yanzu ba zai yiwu na recording ɗin nan da nake yi ba. Sai in ce next abun nan, sai in zo microphone shi ma in gani, shi ma da yake da kwai headphone, shi ma duka ba zai nuna ba. Sai in zo headphone wannan wanda nake amfani da shi, sai in sa start, sai in sa a kunne na in ji meye yake cewa. Shi ma idan na sa zan ji meye yake cewa, sai zai tambaye ni in faɗi cewa wane nambobi na ji lokacin da yake gaya mun abun nan ɗin a ciki. Za ka ƙara a kunnenka ka ji me ya faɗa. Idan ka zo ka gwada shi, shi ma yanzu zan wuce shi, shi ma sai ku zo accelerator, shine abin nan, ka girgiza wayan ka ji shi ma, sai ka girgiza ta haka. Kun gani an ce shaking phone, sai ka girgiza wayan. Kun gani, sai ka girgiza ta. Da ka girgiza ta, kai mata haka, ka girgiza ta, zai gaya maka idan lafiya lau. Kun gani, gashi nan ya nuna cewa in an yi shaking wayan cewa lafiyan ta lau, ba wani abu da ke da matsala. Sannan sai compress, shi ma shine put your phone down and side down, ka jujjuya ta, gashi nan shi ma ka gwaggwada ka gani shi ma. Sai ka zo na skipping ɗin shi, shi ma sai ka zo wifi, shi ma ka gwada. Idan kai testing ɗin shi ka ga ya sa maka yes done, lafiya lau, shi ma sai ka shi kenan wayar lafiya lau nan wurin ma. Sai ka zo Bluetooth, shi ma sai ka gwada shi, shi ma ka gani shin Bluetooth ɗinta na yi ko baya yi. Shi ma sai in zo in skipping, ba sai na gwada komai da komai, ga nan. Sai ka zo ka kunna data ka gani shin datan ta yana kunnuwa ko bai kunnuwa. Sai ka zo shi ma, sai ka zo GPRS inda yake nuna location, ka tabbatar ma cewa shi ma yana yi ko baya yi. Sai ka zo zai tambaye ka light sensor. Light sensor shine akwai wani ɗan abu a kusa da kyamara na gaban waya wanda idan da zaran ka kara waya a kunnenka za ka ga wayar ta yi duhu, ta ɗauke haske. To shine amfanin shi, shi ma sai ka gwada shi ka gani shin yana yi ko baya yi. Sai ka zo abu na gaba, ka gwada caja, ka sa mata caja ka gani shi ma shin yana yi ko baya yi. Shi ma sai ka yi testing ɗin shi, zai ce ma ka sa caja. Sai hardware button, ka gani, shi ma sai ka zo ka gwada shi ka tabbatar ma cewa shi ma yana yi a cikin wayanka. Sai vibrating, shi ma sai ka zo ka taɓa start, za ka ji zai tambaye ka vibrating nawa ka ji a ciki. Yanzu misali idan na zo yanzu, in ya gama zai ce mun nawa na ji. Misali kun gani na yi ji vibrating sau uku a hannuna, na taɓa ya ce mun good job. Duk abin da ka taɓa ka ga ya ce maka good job, lafiya lau, to abin yana yi a cikin wayan kenan. Sai ka zo shi ma proximity. Proximity shine kyamarar da ke gaban wayan, shi ma sai ka gwada shi ka gani shin yana yi shi ma ko baya yi. Sai ka zo fingerprint, shi ma sai ka kunna shi, zai tambaye ka cewa ka sa fingerprint, zai kai ka cikin fingerprint, kai adding fingerprint, ka tabbatar ma cewa shi ma yana yi. Sannan sai abu na gaba front camera, shi ma ka tabbatar ma yana yi, ka gama gwadawa sai ka wuce. Sai ka zo back camera, shi ma ka gwada shi ka tabbatar ma shi ma yana yi. Sai flashlight, shi ma sai ka gwada, za ka gani ya yi flash, ya yi falfalfal haka, shi kenan. To wayannan su ne, gayi nan, wayannan su ne abubuwan da za ka iya gwadawa ka tabbatar ma cewa wayan lafiyan kalau, musamman ga wanda suke harkan waya. Wannan application zai matuƙan amfanan ku, musamman ta yadda ba za ka yi ta rikici da mutane, ka zo ka siya waya a hannun wani a zo a ce maka wannan wayar ba ta da lafiya. To wannan application zai taimake ka sosai wurin gano cewa wannan wayan lafiyan ta lau, alhamdulillah, ba ka da wani sauran matsala. Ko da ka siyar ma wani, ba zai dawo maka da shi ya ce wannan wayan ba ta da lafiya, ka siyar min da waya ko ka cuce ni ko sauransu. Ko kuma kai kuma ne za ka siya wayan, sai ka gwargwada ta a wurin ka gani shin cewa tana yi ko ba ta yi, sai ka gwada lafiya lau, sannan sai ka tafi abinka, ba kare bin damo in ji Hausawa. Wannan shine hanyar da za ka bi domin ka ga ka siya waya mai lafiya yanda za ka ji daɗinta sosai. Mun gode da kasancewa da wannan channel namu da kuke yi, kuma muna jin daɗi da tambayoyi da kuke mana, domin tambayoyinku wani lokaci yakan ba mu ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen tutorials. Sannan idan kana da wani tambaya da kake so ka yi, kana so a yi muku tutorial a kai, don Allah kana iya ijiye mana comment a cikin kowane irin bidiyo, mu kuma za mu gani, in Allah ya yarda za mu yi maka tutorial a kai. Mun gode.